A'uzu billahi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan waɗannan shafuka namu na Sarki Zaki, a daidai wannan lokaci muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau Alhamis muna tare da babban shehin malaminmu a Sheikh Sidi Bashir a karatunmu da muke gabatarwa a irin wannan lokaci a wannan rana mai albarka na Yahudawa da Yahudanci a Musulunci, wanda wannan zai kasance shine halka ta uku. Kuma wanda idan ba a mance ba, a karatunmu da ya gabata malam ya gaya mana su waye Yahudawa a tarifi ko kuma a tarihance a littattafai wanda aka rubuta, sannan kuma ya shigar da mu cikin Alƙur'ani, tunda an ce Yahudawa da Yahudanci a Musulunci, ya shigar da mu cikin Alƙur'ani, ya gaya mana me Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa dangane da su, wanda a wancan sati idan ba a mance ba muna tsaka da karatu sai kuma network ya mana tsiya, wanda insha Allahu na san shehina zai ɗora, sannan kuma da sauran abubuwa ma da za mu ci gaba da saurara daga gare su a kayin wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya dafa musu. Akramakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athhar al-akhyar al-ma'sumin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim, wa ba'd. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan makaranta mai albarka, bayan sallama ta addinin Musulunci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa wannan maudu'i na Yahudawa da Yahudanci, bayan mun yi ta'arifin su wane ne su, ina suke da zama, mene ne nasabarsu, sannan kuma muka duba cikin Alƙur'ani a zaman da ya gabata, muka ga yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin su wane ne waɗannan Yahudawa ɗin. Ya siffanta mana su cewa mutane ne marasa alƙawari, mutane ne maƙaryata, mutane ne maha'inta, mutane ne da suka ƙware a tuggu, mutane ne marasa godiyar Allah, mutane ne masu hassada, mutane ne azzalumai, suka riƙa kashe ba kurum junansu ba, hatta annabawan da Ubangiji ya riƙa aiko musu suna karkashe su. Wato Alƙur'ani ya ba mu cikakkiyar sura na cewa Yahudawa waɗansu mutane ne waɗanda ba su sami kyakkyawar shaida daga mahaliccinsu ba, tare da dukkan ni'ima da fifiko da matsayin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi musu ɗaya bayan ɗaya. Wannan kuma ya faru ne sakamakon kafirce mishi da ƙaryata ayoyin shi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya turo annabawa su kawo musu. A yau za mu kalli wani ɓangare na daga yanda ruwayoyi na hadisai da yanda wasu daga cikin waƙa'iƙu na tarihi suka suranta mana waɗannan bayin Allah. Tare da cewa a dunƙule da za mu kalli lamarin, za mu ga cewa yanda Alƙur'ani ya riƙa siffanta su, to za ka samu haka ruwayoyi suka riƙa zuwa suna siffanta su. Domin mustahili Alƙur'ani ya siffanta su da wata siffa, ka samu wata ruwaya kuma ta siffanta su da wata siffa daban. Tunda Alƙur'ani ya ce musu maƙaryata ne, to ko a ruwayoyi ba za ka samu wata ruwaya ta ce musu suna da gaskiya ba. Tunda aka ce musu mahassada ne, maha'inta, azzalumai, masu karya alƙawari, to ba za wasu ruwayoyi a ce kuma sun zo sun tsarkake su ba. Domin wanda ya faɗa musu wannan siffofin, wanda ya ba su wannan shaida, shi ya fi kowa sanin su, shi ya halicce su, shi ya fi kowa sanin wani irin rayuwa suka yi, tun daga sirrinsu na zuciya da kuma abin da suka bayyanar a ayyukansu, kuma shi ne ya riƙa turo musu wa'innan annabawa ɗin. Da haka nan za ka samu ruwayoyi daga Manzo sallallahu alaihi wa sallama, daga a'immatu ahli alaihi, daga dukkan marawaita na Musulunci, za ka samu cike suke maƙil da munanan siffofi da tarihi gurɓatacce mara daɗin ji akan waɗannan bayin Allah. Kamar yadda Alkur'ani ya ce kaɗan ne daga cikinsu suke imani, to za ka samu hatta a tarihi ya sajjala su a haka. Ɗaiɗaikunsu ne suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama bayan zuwan musulunci. Kafin ma wannan, ɗaiɗaiku ne suka yi imani da Annabi Isa, wanda shi ne ya biyo bayan annabin da suka bijirewa, Annabi Musa salamullahi alaihi. Wanda muka ce wa'annan Yahudawa su ne tarihi yake kiransu da alhawariyuna na Annabi Isa. Ɗaiɗaiku ne, wasu malaman sun ce su 70 ne, wasu malaman sun ce su 40 ne wa'anda suka yi imani tare daga cikin wa'annan Yahudawa ɗin Bani Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Za ka samu ruwayoyi kansu kamar yadda Alkur'ani kira su Bani Isra'ila, ruwayoyi da yawa sunna da Shi'a sun akkada wannan magana ɗin. Idan ruwaya ta zo za ta ambace su da wannan lafazi na me? Na Bani Isra'ila. Za ga cewa yanda suka kafirce wa ni'imomin Ubangiji, haka ruwayoyi suka riƙa siffanta su. Ruwaya tana gaya mana, tana fassara mana aya cewa bayan sauko musu da almannu wassalwa, wato a sauko musu da gasasshen tsuntsu daga sama, a sauko musu da kaɓaki daga sama, a sauko musu da abin sha daga sama. Wannan ni'imar bata sa sun bi Ubangiji sarki ba, bata sa sun gaskata wannan annabin da ya ta dalilin shi suka samu wannan ni'imar tashi ba. Bayan wannan ni'imar da Allah ta'ala ya musu, wanda hatta noma an ɗauke musu, suka ce su ba su su ce wahalar noma, sun gaji da cin doya da dankali da ire-iren su abubuwan da ake shukawa a ƙasa. Allah ya musu wannan ni'imar, amma suka kafirce. Allah ta'ala ya tseratar da su daga halaka ta ƙololuwa, wanda Alkur'ani ya sajjala mana cewa Annabi Musa lokacin da ya zo tseratar da su daga halakar Fir'auna, suka zo keta wannan kogi ɗin, Allah ta'ala ya keta shi gida biyu, suna kallon wannan mu'ujizar, suka shiga ciki suka fita. Allah kuma ya halakar da wasu waɗanda ba su ba. Amma wannan ni'imar da Allah ya musu, da ya tsallakar da su daga wannan halakar ta Fir'auna da narkewa da nutsewa a cikin wannan kogin Nil ɗin, suna tsallaka amma su ce Ubangiji, suka nemi a sassaƙa musu ɗan maraƙi. Wa'innan su ne me?
Lallai.
Wa'innan su ne Bani Isra'ila ɗin,
Yahuda.
Yahudawa. Yana daga cikin abin da ruwayoyi suka gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Bukhari ma ya rawaito hadisin, su ne ƙabila ko jinsin ko al'ummar da aka yi umarni a riƙa yawan maganganu a kansu. Haddisu an bani Isra'ila wa haraj. Ku ta magana, ku ta kawowa, ku ta maganganu a kansu, saboda in ka kalli Alƙur'ani ma za ka cewa ko yake da maganganu a kansu, ya bani Isra'ila, ya Musa.
Na'am.
Za ka ga Alƙur'ani yana yawan ambaton su. Wannan ni'ima ce da Allah ta'ala ya musu.
Lallai.
Haka ruwayoyi suka zo suka tabbatar mana cewa a riƙa yawan maganganu a kansu, domin akwai darussa, domin akwai ababen kasa'il da ya kamata al'umma su ɗauka daga wa'innan bayin Allah ɗin. Ba haka kurin Alkur'ani ya kassara maganganu a kansu ba, ba haka kurin ruwaya take cewa ai haddisu, ai ta maganganu a kansu ba. A'a, akwai izina, akwai darasi, akwai abin da ake so mu al'umma na yau mu ɗauka daga wa'innan rayuwar wa'innan bayin Allah. Wa insha Allah a gaba za mu yi magana akan shi.
Na'am.
Daga cikin abin da ruwayoyi suka ƙara akkada wanda Alkur'ani ma ya sajjala su shine yawan tambayar su. Mutane ne da suke masu yawan tambaya. Su zo su samu Annabi Musa su ce, kamar yadda Alkur'ani ya ƙassa mana su, an ce su yanka baƙara, ya launin ta yake, ya siffar ta yake, ya kaza ɗin ta yake, a ina za a same ta. Gwargwadon yadda suka riƙa yin tambaya, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya riƙa me? Ya riƙa shaddada musu.
Tsananta musu.
Eh, suna tsananta tambaya, Allah ta'ala yana me? Yana tsananta musu. To haka nan ruwayoyi suka ƙara tabbatar mana ne waɗanda da suka zo suka tarar da Annabi Isa, haka suka sa shi a gaba. Malaman tarihi sun ce Kamar yadda Ibn Hisham, Ibn Kasir duka sun kawo a cikin littattafansu cewa mafi yawan mu'ujizozin da Annabi Isa ya riƙa yi ta dalilin tambayoyinsu ne. Za su zo su sa shi a gaba, idan kai annabi ne ga wani, tashe shi.
Na'am.
Annabi Isa ya tashe shi. Idan kai annabi ne ga wani mara lafiya, warkar da shi. Annabi Isa ya warkar da shi. Idan kai annabi ne ka sa a yi kaza. Duk wayannan mu'ujizozin haka suka riƙa wahalar da Annabi Isa salamullahi alaihi. Ƙarshe wannan duk bai sa sun imani ba, suka tuggun da suke tunanin sun hallaka shi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma da ya zo haka suka ƙoƙarin gajiyar da manzon Allah. Su zo su sai sun zaɓo ahbaru ɗinsu, malamansu, su sa manzon Allah a gaba suna mishi tambayar kwakwa, ina ƙofar sama take, ya aka yi Allah a cikin ɗaya ya zama ɗaya,
Sallallahu alaihi. La ilaha.
ya Uzairu ya samo jakin shi, wace ce, wace jaka ce, wa iyazu billah, wace jaka ce ta haifi wannan jakin, a ina? Irin wayannan tambayoyin na kwakwa wayanda suna da yaƙinin cewa ba mutumin da yake da ittisali da wahayi ba zai iya amsa musu ba. Amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Ba zai ma
ya ta ba su amsa, amma ba su imani ba. Tare da Alƙur'ani ya ga sun san shi annabin ne, san siffofin shi, domin Attaura ta bayyana musu siffofin shi ma da suka sani sun fi sanin siffofin annabi kamar yadda Attaura ta gaya musu sama da yadda suka san ƴaƴayensu.
Lallai.
Kamar ya arifuna, haka Alƙur'ani ya gaya mana.
Mm.
Yanda suka san annabi, suka san siffofin shi, suke iya gane shi, to sama da yadda ƴaƴayensu ne.
Sosai. Sallallahu alaihi.
Amma girman kai da ɗagawa da hassada da ba su samu yadda suke so ba da gilli, ba su yi imani ba. Bayan ba su yi imanin ba suka riƙa zuwa da tambayoyi na bin diddigi na ƙoƙarin ƙure, ba tambayoyin neman ilimi da sani ba, domin su ƙara su a tunaninsu suna iya gajiyar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Mm. Sallallahu.
Yana daga cikin siffofinsu wanda Alƙur'ani ya gaya mana kuma ruwayoyi suke cike da su suka rawaito mana shine guluwi ɗinsu. Menene guluwi? In suka tashi yin abu suna wuce gona da idan suka ce za su yi bauta irin tasu sai sun wuce gona.
Na'am. Mm.
Da haka tun kafin Nasara su ce wa Annabi Isa ɗan Allah ne, su ma suka gaya Uzairu, suka ce Uzairu ma ɗan Allah ne.
Lallai.
Suna wuce gona a iri. Kuma har yau a ayyukansu a komai, idan abinci za su ci sai sun wuce gona da iri, idan shuka za su sai sun wuce gona da iri, idan gini za su sai sun wuce gona da iri, idan mu'amala za su da kai ta kasuwanci sai sun wuce gona da iri, idan yaƙakka za su sai sun wuce gona da iri.
Mm.
Abin da duk aka ce ga iyaka to su sai sun wuce wannan iyaka ɗin.
Na'am.
Haka Alƙur'ani sun sa su, haka ruwayoyi da tarihi ya sajjala su. Sannan mutane ne waɗanda Alƙur'ani ya gaya mana cewa zuciyoyinsu sun ƙeƙeshe, ƙaswatul qulub, zuciyarsu sun ƙeƙeshe.
Na'am.
Malamai suka ce daga cikin dalilin ƙeƙeshewar zuciyarsu shine saɓa wa umarnin Ubangiji da kasratul zunub da suka riƙa aikatawa, saɓo da suka riƙa aikatawa. A aiko musu annabawa su ƙaryata su, kada ku yi kaza su yi, da hila irin tasu, wayo da dabara a ƙoƙarin saɓon Ubangiji. Inda Alkur'ani ya ba mu labarin ashabus sabti. Ashabus sabti su ne wanda aka ce musu rana daga a sati kullum ku je ku yi su, ku kama kifi yadda kuke so.
Mm.
Amma ranar Asabar kullum aka ce kada ku yi.
Mm.
Amma suka ɗauko hila. Sai kuma Allah ta'ala da yake dama in mutane zai musu, sai Allah ta'ala ya jarraba su ranar Asabar ɗin kuma sai kifayen suka fi yawa. Da haka sai su yi tunanin za su yi Ubangiji wayo, sai su je cikin dare ran Asabar ɗin su tara kifin bai ba, ran Lahadi su je su kwasa.
Sosai.
Haka suka yi wannan.
Mm.
Aka ce musu dabbobi, kitsan dabbobi, shahamu hayawanat, aka ce kada ku riƙa ci. Suka ce to shikenan, tunda ci ne aka ce ba za mu yi ba, bari mu je. Sai su tara wannan kitse ɗin, sai su dakhara shi, sai su je su siyar, sai su yi amfani da kuɗi ɗin. Su ce ai Kitsen ne aka ce kada mu ci, ba kuɗin kitse ɗin ba. Haka suka riƙa yi, duk inda aka ɓullo musu sai sun yi ƙoƙarin su nuna cewa su suna da wayo, suna da wata dabara, sai sun yi amfani da wannan stamina domin su saɓa wa umarnin Ubangiji. Ba za su tafi kai tsaye zuwa ga yadda Ubangiji sarki ya umarta ba, ba za su tsaya inda aka tsaye da su ba, ba za su hana inda aka hana su ba. Sannan suka riƙa kashe annabawa. Ruwayoyi sun tabbatar mana cewa daga hudowar alfijir, hudowar rana zuwa faɗuwanta, Banu Isra'ila suna iya kashe sama da annabawa 40, a wata ruwaya annabawa 70 a wuni guda. A tada wannan su kashe, a tada wannan su kashe, a tada wannan su kashe. Matuƙar zai zo musu da abin da ya saɓa da son zuciyarsu da son ransu. Haka Alƙur'ani ya tabbatar mana, haka ruwayoyi, haka tarihi kuma me ya sajjala su. To sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin irin yadda suka zauna da manzo sallallahu alaihi wa sallama, za ga cewa sun yaƙi manzon Allah. Sun karya alƙawaruka da yawa wanda insha Allah zai magana akan shi yanzun nan, yadda suka karya alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙuƙƙulla da su. Su ne suka yi ƙoƙarin yi wa manzon Allah sihiri ta hanyar shi wani ya suke ce mishi Labid bin al-A'sam. Aka ba shi sammu a cikin abin nan ɗin akuya, cinya ta akuya.
Na'am. Karfata.
Haɗa kai da maƙiya don a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yaƙi sahabban manzon Allah da suka rayu a Madina. Suka riƙa yin jidali da shi, jayayya ba ta neman gaskiya ba, jayayya ta neman ƙuri, jayayya ta neman ɓata lokaci. Wanda ta wannan jayayya tasu ya haifar da ƙara zarmewarsu a cikin inadi. Domin duk sanda maƙiyi yake so ya ga bayan kuma ya ga bai iya kai bayan ka ba, to wannan kuma yana ƙara mishi inadi ne. Duk yanda suka yi ƙoƙarin su ƙure manzon Allah sai su ga ashe ma ba komai ba. Wannan sai ya ƙara musu baƙin, ƙara musu damuwa. Suna ƙoƙarin su ga yayi ƙasa, suna ƙoƙarin su ga sun dusashe wasu daga cikin hasken da yake da shi, amma sai su ga cewa kullum kamar ma ƙara suke, ba wanda za su iya cutarwa ba ne.
Na'am.
Ba da misali guda biyu ko uku. Akwai Banu Ƙainuƙa. Su waɗannan Yahudawan Banu Ƙainuƙa su ne farkon waɗanda suka fara warware alƙawarin da manzon Allah ya yi da su. Su kuma suna bayan da aka yi yaƙin Badar, suka ga nasarar da musulmi suka samu, sai ya zamanto hassada. Saboda su suna zaune ne, manzon Allah ya yi zaman alƙawarin da su na amana a Madina. Suna zaune ne a cikin Madina, a cikin kasuwanninsu, komai nasu suna yi, da gidajensu da komai. Amma ba za su cutar da musulmi ba, ba za a haɗa kai da su, ba za a yi komai ba, haka ake zaman su amana. Da suka ga irin nasarar da musulmi suka samu a Badar, sai hassada su ta motsa. Wata rana sai wani daga cikin shi wannan Yahudawan sai ya je ya lallaɓa ta bayan wata musulma, sai ya ɗauko, Laraba suna sakin irin mayafin nan nasu ya ƙasa na baya kamar hijabi, sai ya kamo shi, sai gashinta, sai ya ɗaure.
Na'am, na'am.
Tana zaune ita bata san me ake ba. Cikin hila irin tasu, yadda suka ƙware wajen yaudarar mutane. Wasu sun zo gabanta kamar ka ɗauke ta da labarai, shi kuma yana wannan mu'amara ɗin. Ba ta san abin da ake yi bayar Allah. Bayan sun gama sun tafi, sai ta yi yunƙurin za ta tashi. Tana miƙewa sai gashinta ya ja rigar ta baya, sai al'aurar ta baya ta buɗe. So da ya riga ya haɗa ya ɗaure. Al'aurar ta buɗe ta baya. Sai suka dama kuma duk suna kewaye a wajen suna jiran wannan lokacin domin sun san me suka shirya. Sai suka kece da dariya, aka yi ta shewa ana tafi. Yau matan nan da aka sa su sa hijabi Yau ga al'aurarsu a fili a kasuwa, kowa yana gani.
Subhanallah.
Wani daga cikin da ya ga wannan sai kishi ya ɗebe shi, sai ya kashe wannan Bayahuda wanda ya mata wannan makirci ɗin. Da ya kashe wannan, su kuma Yahudawan sai suka taru sai suka kashe wannan musulmi ɗin.
Na'am, na'am.
Sai labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da yake faruwa a cikin kasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki cikin sahabbai, aka je aka zagaye su, aka ja musu kunne, aka yi tahdidin su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su su bar Madina. Wannan yasa suka tashi, shine asalin komawa su daga barin su, farkon barin su Madina suka koma Sham.
Na'am.
Karan da na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu su ɗebi duk abin, duk wani kaya wanda raƙumi zai iya ɗauka, ya ce su ɗauka, amma ba su fita da makami ba. Makami ne kurin ba za su ɗauka ba, makamansu a nan, amma duk abin da suke iya tafiya da shi na mallakin su, in dai raƙumi zai iya ɗaukar shi to su ɗauka. Haka suka fita. Wa'innan su ne Ƙainaka, Yahudawan da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wato nan in ɗan yi tambihi akan darasin da ke cikin wannan, Malam Abu Junai.
Na'am Maulana. Na'am Maulana.
Wannan yana da wanda ya fi kowa kyawun ɗabi'u, har Alƙur'ani ya yi, Allah da kanshi ya saba shi, haƙurin shi, karamcin shi, jin ƙansa, tausayinsa, kyautarsa, kyawun mu'amalarsa, suka rayu ya musu duk wannan alfarmar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ba a tilasta su yi musulunci ba, su ba addininsu ba, amma suka iya wannan bai kausasa zukatansu ba, bai sa sun rusuna ba, alal aƙalla su yi mu'amala kwatankwacin irin wacce ake da su, ba cuta ba cutarwa, dinukum waliyad din.
Sosai. Lallai.
Wannan ba tunanin ya za a yi cutar da wa'annan bayin Allah ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ba wani ta'aƙufi, ba wata kyautatawa, ba wani zaman lafiya, babu wani jin ƙai, babu wani kulawa da zaka ba wa Bayahudi ya zauna da kai da zuciya ɗaya.
Babu.
Sai ciki in ka ga yayi haka to dama ce, fursa ce bai samu ba, amma yana samu wannan abin yana ƙunshi a cikin zuciyarsu.
Babu. Na'am.
Akwai Banu Nadir. Banu Nadir su kuma su ba a cikin Madina suke zaune ba, su suna kaman kan iyakar Madina, gefen ƙauyuka da suke kewaye da Madina. Su kuma a nan suke a zaune.
Na'am.
Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina ya tarar da su.
Sallallahu
Ban san faɗaɗa tarihi dama, kuma su sun karanta malaman su sun babba su labarin cewa a wannan wajen wannan annabin zai tashi.
alaihi
Da haka suka yi tabaro wuraren suna zuwa suna kakkafa sansuna a wajen domin su rayu a gun, su ga wannan fiyayyen halittar da Attaura ta yi ta bayanin kyawawan ɗabi'unsa da mu'ujizarsa da irin girmansa da yake da shi. Suka yi ta kwaɗayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda Musa yake yanzu, yanda Isa yake, duk wa'innan abubuwan da muke gani nasu, a ce wannan wanda zai zo duka ya fi su. Da haka suka yi ta kwaɗayin su, wace irin halitta ce wannan? Sannan kuma da kyakkyawan tsammanin su daga tsarin suke fitowa, dole daga cikin su zai fito.
Sallallahu alaihi
Da haka manzon Allah da ya je Madina duk ya tarar da su. So su Bani Nadir suna cikin waɗanda suka yi tattare a wannan kewayen na Madina. Su ba su shiga cikin gari ba, amma suna gefe jiran lokaci.
Na'am.
To su ma bayan manzon Allah ya bayyana cewa ba daga cikin su ba ne ba, daga cikin Larabawa da suke rainawa ne, suke ganin su ƙauyawa gidadawa, sannan kuma ya fito daga cikin wannan garin na Sahara, suka kafirce, suka butulce, sai ya zamanto ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Sannan mutane ne waɗanda Allah ta'ala ya ba su arzikin wato ainihin noma, sun mallaki irin gonannaki na dabino masu yawan gaske. Suna da gonannaki na dabino, wato mutane ne masu arzikin noma, sun ƙware sosai a wannan ɓangare ɗin. Da haka suka yi, su kuma suka kitsa ya za a yi su hallaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su so suka yi su kashe manzon Allah gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Da haka wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin su, sai suka yi tazahur, suka bayyanar kaman cewa suna so za su taimaka, tunda mutane ne masu arziki, masu abin hannunsu. Da haka suka yi wa manzon Allah masauki inda ya zauna ƙarƙashin wani dutse, a saman dutsen kuma an riga an ɗora wani ƙaton dutse. Suka ammara, suka tsara cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, sai wasu su je su gangaro da wannan dutse ɗin, sai ya faɗo kan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai ya halaka shi kamar yadda suka tsara. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanar da manzo sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar wahayi cewa ga irin makirci da makidar da wayannan Banu Nadir ɗin suke shiryawa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauri ya tashi daga wajen, ya bar wannan waje bai zauna ba. Bayan ya koma kuma ya tara dakarunsu daga cikin sahabbai, aka zo aka kewaye su, su ma aka yi musu hukunci daidai da wanda ya dace da su, sannan kuma su ma aka fatattake su. Wa'innan su ne Banu Nadir, wa'inda su ma suka kasa wato mu'amalantar musulunci da musulmi da mafi ƙanƙantar irin mu'amalar da shi musulunci da musulmi ɗin suka yi da su. Ba tsangwama, ba cuta, ba cutarwa, ba takurawa, ba tilasci, amma ba su iya tirsasa zuciyarsu sun zauna cikin tsari, sun zauna cikin wato ainihin nizami wanda daular musulunci da ke Madina a wani lokacin ta tsara musu ba. Bayan su kuma akwai Banu Quraiza, wa'inda su kuma makircinsu suka shirya. Banu Quraiza shine su ma cikin Madina suke zaune. Lokacin da aka zo yaƙin Ahzabi, yaƙin Khandak kenan, wanda musulmi suna da ƙaranci a lokaci ɗin, bayan ƙaranci da suke da shi ba su da makaman yaƙi, bayan ƙarancin makaman yaƙi su kuma wa'annan guguwar wa'anda suka zo yaƙin Ahzab, yaƙin Khandak, mutane ne masu yawan gaske. Qurayshawa sun je sun yi shela, sun yi taron dangi, ga yawa, ga kayan yaƙi, ga dokuna, ga raƙuma, ga gari guda bataliya suka tunkaro Madina. Ba wannan ba ne ba, a cikin su ne a wannan ne aka to da shi wannan babban kafiri din Ibn Abdul Wud, wanda ba kowane doki saboda girman shi ba kowane doki yake iya ɗaukar sa ba. Shi kadai bataliya ne mai zaman kansa, Ibn Abdul Wud. Duk a tarihinsa bai taɓa shiga runduna tun zamanin jahiliya da ya rayu, bai taɓa shiga rundunar yaƙi ba a yi nasara da shi ba. Haka suka canfa shi saboda ƙarfin shi, saboda kwarjinin shi, saboda ƙwarewar shi a yaƙi. To bayan ga yawan kayan yaƙi kuma suka taho da shi. Ga sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan ƙalilan, ga rauni na yawa, ga na adadi, ga rauni na makamai. Da haka aka yadda za a yi. Manzon Allah ya yi shawara da sahabbansa, daga ciki Salman ya ba da shawara ya ce, ya Rasulullah, mu a ƙasar mu Farisa idan irin wannan yanayi mun samu kanmu cikin irin wannan rauni din, to ga dabarar da muke. Shine ba da shawarar a yi khandak, wato ya zamanto ta gefe kurin za a iya shigo su. Suka sa wannan, aka yi wannan rami din, aka sassa katakwaye, itattuna da wuta da ƙayoyi. Aka yi shi kuma da girman faɗin da doki ba zai iya tsallakawa ba. Da haka in suka zo zai su tsaya daga nan, su kuma su tare baya. Haka aka yi wannan nizamin yaƙi. Wannan ma'arufi ne, duk wanda ya karanta yaƙin Ahzab da Alkur'ani ba labarin shi, tarihi su shi Khandak mashhuri. To a cikin wannan firgicin da suke ciki, amma shi Ibn Abdul Wud fa da ya zo, wannan kafirin nake gaya muku, shi da ya zo shi kaɗai ne ya iya sa doki ya tsallake wannan rami ɗin. Aka zo aka yi cirko cirko, to ina suka samu wannan dabarar? Domin Laraba ba su san irin wannan dabarar ba, dawakansu ba su iya tsallakawa ba. Suna hango 'yan sahabbai 'yan tsirut zuwa ka ya za a tafi. To ya ja dokinsa baya, ya yi ta tafiya baya, ya yi ta tafiya baya. Wani daga cikin marawaita yana cewa har na fara tunanin ko juyawa zai yi gudu, dan sai saboda nisan da ya yi da aka daina gano shi. Ashe dama yake so ya samu, da yawan nan nisan sai ya zaburo dokin ya sake shi da gudu. Yana zuwa ya mishi kaimi, ya ja linzamin shi, Dokin sai ya tsallake.
Kuma.
To kuma a wannan lokacin da Ibn Abdul Wud shi shi kaɗai ya iya tsallakowa, gwara a ce shi bai iya tsallako ba, wannan rundunar gabaki ɗaya ta shigo, ya fi wa sahabbai sauƙi. Saboda tarihinsa na yaƙi da masifar da yake da ita. Ya zo ba tarihi abin da zai faru ya faru.
Na'am.
Sahabbai suna cikin da manzo sallallahu alaihi wasallama suna cikin wannan firgicin da razanin da tunanin ya za a yi su kwaci kansu a Ahzabi. Sai su waɗannan Banu Quraiza ɗin da su ake zaman amana da su, sai aka samu wani daga cikin shi ma Bani Nadir ɗin ya zo ya samu shugabansu, ya ce mishi to fa dama ta samu, ka ga runduna ta zo da mushrikai, mutanen dama ko ba ƙaunarsu muke ba, dan haka mu haɗu mu je mu zagayo ta baya mu farmake su, tunda ba za su iya tsallakawa su tafi wajen wayancan, an fi ƙarfin su. Suka yi wannan makircin, suka shigo wa musulmi ta baya. Allah ta'ala ya karya lagonsu, sahabbai suka ci galabarsu, aka tarwatsa su. Sannan bayan an gama ahzabi, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya tattara su, kowa aka yi mishi hukunci daidai gwargwadon irin laifin da ya aikata. Wanda suka kashe aka yi musu kisasi, su kashe ba aka yi musu haddi irin nasu, sannan kuma su ma aka kore su daga wajen. Ƙainaka hasada ta sa suka warware alƙawari, suka cutar da manzon Allah, suka cutar da musulunci. Banu Nadir haka suka warware, haka nan Banu Quraiza, dukkaninsu a tarihi haka suka yi. Ba su iya riƙe alƙawari da amana da aminci tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama tare da dukkan irin kirki. Waɗannan su ne mai Yahudu a shekaran jiya, su ne Yahudu a jiya, kuma su ne Yahudu a yau.
Na'am.
Mutanen da ta kowace ba za ka iya fitar da wani abu mai kyakkyawan samfuri daga gare su ba, illa qalilan minhu, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, kamar yadda kuma tarihi ya sajjala ɗaiɗai ku ne daga cikin su, irin su Abdullahi bin Salam, wanda suka musulunta daga cikin Yahudawa na gaske. Amma dukkaninsu sun kafirce, dukkaninsu sun butulce, dukkaninsu sun yi ƙoƙarin su cutar da manzon Allah ta wata hanyar da mutum ya san mubashiratan ko kuma a haɗa kai da su. Sun so su ga cewa wannan addinin bai ci gaba ba, sun so su ga cewa tasirin wannan addini ɗin bai bunƙasa ba, sun so su disashe wannan haske ɗin tun a wancan lokaci ɗin. Saboda me?
Na'am.
Saboda manzon Allah bai fito daga gare su ba, saboda su ne sha'abullahi muktar,
Sallallahu alaihi wasallam.
su ne Allah ya faddala su akan kowa, Allah ya musu ni'imomin da bai kowa ba. Da haka sai suka raya, shedan ya musu wahami cewa ai sun fi kowa, suna ganin su ƴaƴan Allah ne, abin da suke so shi Allah zai yi, abin da ba sa so Allah ba zai yi. An yi wuta da aljanna ne don su, kowa bawa ne a gare su. Da haka ko kai musu hidima ko kuma ka zama maƙiyansu, maƙiyi kuma na dindindin. Ka zama hidiman ma kuma cikin zilla, dan ba za su taɓa ƙaunatar ku ba, ba za su taɓa ƙaunatar musulmi ba, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana, walan tarda an walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada ba za su taɓa amincewa da ku ba, ku musulmi ne ko ku nasara ne ko ku Buddhist ne ko kowane addini kuke yi, ba wai sai musulmi ba, ba za su taɓa yadda da ku su amince da ku ba in dai ba hanyar su da tafarkin su kuka zo kuka ba. Me hanyar su? Zalunci. Me tafarkin su? Babakere. Me suke so? A yaɗa da fasadi a doron ƙasa. Wannan shine burin su, abin da suke da buƙata. Idan ba wannan tsarin zaka bi ba, dama su ba addinin su ake shiga ba. Hatta tattabi'a millatahum, malaman tafsiri da yawa da suka ce ba wai ka zo ka shiga cikin yahudanci ba, ko kai ba Yahudi ba ne ka ce yau ka zama ba Yahudi, ka shiga cikin addinin yahudanci, baka da kima, har yanzu kallon bawa suke maka. Inda zaka samu yar sa'ida a ɗaka da kai shine ka kasance tare da su a millarsu, a zaluncinsu, a ɗagawarsu, a ƙyamarsu da kowa, a bautar da suke so su yi wa duniya. In kai musharaka da su a wannan, to za a ɗan ja ka a jiki a zahiri, a ɗasa da kai, a yi amfani da kai a iya lokacin da kake da amfani, a watsar da kai a lokacin da amfaninka ba su da buƙatar shi. Wa kazalika yaf'alun, haka suke aikata dama tun a farkon tarihinsu. Mutane ne makirai, Mutane ne masu makida, mutane ne masu tuggu, mutane ne masu ɗagawa, mutane ne masu jin ƙai, jin kansu, mutane ne masu isa, ba kurin ga musulmi ba, ga dukkanin halittar da ba su ba. Waɗannan su ne Yahudawa shekaran jiya da jiya da yau, kuma su ne a gobe. Da yake karatun namu ba so muke dama mu riƙa tsawaita shi ba, insha Allahu Malam Abu Junaid zan dakata a nan. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, zama na gaba, sai mu ɗora a wata gaɓar, mu ci gaba da fito da wasu nukutoci wanda za su ƙara haska mana, su ƙara bayyana wa al'umma cewa su waye haƙiƙanin waɗannan mutane, ya suka yi aka mu'amalance su a tarihi a baya, ya kuma ya kamata zuwa yanzun ma a ce an ci gaba da mu'amala da su, domin sanin su da sanin haƙiƙansu da fahimtar su zai taimaka ya rage mana matsaloli da yawa da yau ake yaudarar ƙwaƙwalen waɗansu mutane, ake sa musu firgici da tsoronsu da razani. Su suke da duniya, su suke da ƙarfi, su suke da isa, su ne za su iya yin komai, in ba su babu abin da zai yiwu. Wanda duka musulunci ya ƙaryata wannan. Tarihi na waƙi ya sajjala cewa ba gaskiya ba ne ba. Mutane ne waɗanda zilla take tare da su kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana, kuma za ta kasance sitamfin su. Wannan zilla ɗin ba za su taɓa rabuwa da ita ba da ƙasƙanci, ko da kana ganin a zahiri su ne masu faɗa a ji, amma dai a haƙiƙa ƙasƙancin nan da Allah ta'ala ya sa ya zamanto zatinsu suna tare da shi, kuma zai wanzu kuma zai bayyana ko ba daɗe ko ba jima. Abin da kurin ya rage mana shine isti'idadi da kuma fahimtar yanda ake mu'amala da su, saboda ƙwarewarsu a makirci da makida da tuggu. Zai taimaka wa al'ummar musulmi su san cewa lallai sai an yi taka tsantsan, kuma sai an bi irin usulubin da manzanni da sahabbai suka yi wurin mu'amala da waɗannan mutanen, sannan ake yin nasara a kansu, ba da baki ba, ba da surutu ba, ba da hargowa ba, sai an bi tsari da haɗi. Wannan bin tsari da haɗi kana buƙatar ka san su, baka fitina, baka rigima da wanda baka sani ba, ko baka san daga inda ya fito ba, ko baka san manhajinsa ba, ba za ka iya nasara a kan shi ba. Sannan kuma a ƙarshe muna da imanin cewa akan ƙarya suke, akan ɓata suke, mu kuma akan daidai muke, akan shiriya. Ba ku yanda za a yi ƙarya da ɓata nasara akan daidai da gaskiya, babu yanda za a yi duhu ya nasara akan haske. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Jarabawa tana iya zuwa ta kowane fuska, amma lallai Yahudawa da Yahudanci akwai buƙatar al'ummarmu da malamai. Wannan bai wadatarwa, yana buƙatar malamai da yawa a fito a wayarwa da al'umma kai su fahimci waɗannan mutanen waɗanne iri ne su ma tukunna, domin a samu sauƙin yadda za a riƙa yin ta'ammali da su. Abin da muka faɗa daidai, insha Allah, Allah ta'ala ya sa cikin mizani. Ban sani ba Malam Abu Junaid, ko kuna da abin cewa.
Maulaya, ai dama bai wuce tambaya ba Maulaya.
Na'am, tafaddal.
Biyayya gare su ba zai ba da maslaha mutum ya yi addininsa ya zauna lafiya ba, ma'ana kamar yadda suke kamar super power hakan. To idan da za a yi musu biyayya, ko zai zamto zai fi zama maslaha, kuma yaya biyayyan zai zamto? Shin addini ya amince da yi musu biyayyan, a miƙa musu wuya don a zauna lafiya hakan nan saboda a guje wa makircinsu?
Kusan mun faɗi wancan, yanzu ma na faɗa a cikin wannan karatun kusan na ƙarshe-ƙarshen nan. Alƙur'ani ya riga ya ba da wannan amsar. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Sosai.
Lan Allah ma ya ce har abada ba za su taɓa yarda da kai ba. Ko da ka yi musu biyayya, ko da ka durƙusa musu, ko da ka zama bawansu, ko mai kai musu, abin da zai sa kurin su da kai shine wannan Allah ya faɗa, tattabi'a millatahum. Ka bi hanyar su, ka bi tsarin su na ɓarna da fasadi da zalunci da ta'addanci. In ka bi wannan, to shi za su yarda da kai. Amma in ba wannan ba, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, har abada ba za su taɓa yarda da kai ba. Da aka yi musu biyayya, na farko ba mu ga a tarihi musulmi ya yi musu biyayya ya ƙasƙantar da kanshi ba. Don haka yi musu biyayya ba muta ba ne, musulmi baya ɗaukar ƙasƙanci. Ya mutanen da Allah da kansa ya ce ƙasƙantattu ne.
Ƙasƙantattu ne. Kai kuma da Allah ta'ala ya ɗaukaka ka kuma ya ce maka kai a izzatu alal mu'minin, kana da izza, innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kai da kake da wannan izzar kuma ka zo ka durƙusa ka yi biyayya ga wani wanda yake ƙasƙantacce. Kai da kake da shiriya ka zo ka yi biyayya ga wanda yake ɓatacce. Kai da kake da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ka zo ka bi waɗanda ba su da komai, ba su da kowa, domin Annabi Musa ma ba su bi shi ba. Wanda yau muƙaddara a babu misali, ko da sun bi Annabi Musa, yanzu me dan Allah zai je bi mai Annabi Musa? Ai babu haɗi. To balantana Annabi Musa ma ba su bi shi ba. Sun bijire mishi, sun kafirce mishi, sun baddala Attaura din, sun gayyara ta kamar yadda Nasara suka yi wa Linjila Annabi Isa. Da aka yi musu biyayya ba maslaha ba ne ba.
Na'am.
Ɗaukar ƙasƙanci ne wanda musulunci ya hane mu ɗaukar wannan ƙasƙanci ne. Musulmi ba san shi da ɗaukar illa ba. Sannan ko me za ka yi musu na biyayya ba za su taɓa yadda da kai ba. In kaga sun yarda da kai zuwa wata mustawa, to ne a millarsu, wanda kuma Allah ta'ala ya hana mu.
Ba
So yi musu biyayya ba mafita ba ne ba ko kaɗan, a'a, ka fahimce su, ka yi mu'amala da su. Yanzu na ba da misalin wa'annan Yahudawan guda uku, yadda manzon Allah ya yi mu'amala da su.
Lallai.
Ana Banu Nadir, Banu Qurayza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka musulunci ya koyar da mu. Haka nan a zaman mu na gaba da za mu karanta, mu kawo misalai na tarihi tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa wani asalin namu, lokaci ya ba mu, za mu ga duka ya aka yi wa'annan bayan Allah suke mu'amala da Yahudawa lokacin su. Ai Yahudawan tun da suka faro daga kan Ishaqa din da annabawan suke tuwa har zuwa Annabi Musa, Annabi Isa, har zuwa Manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne dai ba su kare ba.
Na'am.
Tsatso ne bayan tsatso, milla ce bayan milla, kuma harɗin guda ɗaya ne.
Sosai.
Da haka akwai dirasa, akwai tahlilin da ya kamata mu ɗauka, mu ga ya aka yi mu'amala da su, kuma dama sai mu ɗauki su ne madubi, kuma sai mu mu'amala da su. Babu ko ɗaya da aka yi musu biyayya aka yi natija mai kyau, ba a taɓa samu ba a tarihi.
Allah ya saka.
Ko kai musu biyayya sai sun wulaƙanta ka, domin kai bawa ne.
Na'am. Allah ya saka. Na'am.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrin su da
Da insha Allah. Amin ya Allah, za mu. Amin ya Allah, amin ya Allah.
Na'am.
Wanda muka faɗa daidai a cikin ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe ya gafarta mana. Allah ya musulunci da musulmai, Allah ya taimaki addinin da musulmai a duk inda suke, Allah ya da kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin amin. Amin ya Sallallahu alaihi.
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.